Masu albarka da sauran jama'a baki ɗaya, wannan haɗuwa a wannan munasaba mai albarka ta maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Haka yayi. A wannan dare mai albarka na ranar Juma'a, a kuma wannan mahalli mai albarka da aka saba gabatar da alkhairai lokaci bayan lokaci a cikinsa. Abin da ya haɗa mu a nan shine munasaban maulidin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, duk da kuwa cewa lokaci ya ja, ya kamata a ce cikin Rabiul Awwal ne muka samu muka karaso, amma mu a wajenmu sai dai lasfikan na kuka, sai dai mu a wajenmu kowane lokaci lokacin maulidin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, domin muhimmin abu shine a bibiyi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a bibiyi sirarsa da rayuwarsa da gwagwarmayansa da kuma yadda ya shimfiɗa daular musulunci da kuma yadda ya shimfiɗa adalci ƙarƙashin wannan daula. Wannan kuma kowa na bukatun ya ji wannan a kowane lokaci a kuma ko'ina, saboda Allah ta'ala ya umarce mu mu kwaikwayi shi manzan sallallahu alaihi wa alihi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko iswatun hasana a wata qira'a. Kuna da kyakkyawan abun koyi da wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Idan ya zama na ba a samu daman bitan wannan halayya tasa ba, to wala Allah ba za a abubuwa da yawa na koyi din za su yi mana fauci, zai zama ba mu iya cin musu ba. Na san kaman ban san ko bara ne na tsaya a nan, ya kai shekara guda ba wata ɗaya ko shekara ɗaya zai kai kusan. Sai dai magana akan, in ban manta ba, sai ne magana akan matakan da ake tabbatar da addini a kafa hukuma adala, daga shelanta da'awa cewa an yi bara'a da bata da barna da ake zaune da su a wannan lokaci, wanda kuma wannan shine sunnan Allah a cikin annabawansa da manzanninsa. Dukkan annabawan Allah da manzannin Allah sun shelanta da'awa ne na cewa sun yi baran-baran da batan da suka samu kansu a wannan lokaci yana gudanar da rayuwar mutane, saboda makomar bata shine halaka, makomar halaka shine wuta, wal iyadu billahi. To su kuma aikin annabawa shine su tsamar da mutane daga halaka da daga shiga wuta, shine aikin annabawa. Saboda haka sai zamana abu na farko muhimmi a wajensu shine su tabbatar ma mutane samuwar Allah da ɗayantuwar Allah da kuma haimanan Allah. Haimana shine iko, cikakken iko, sovereignty ake ce masa, kamar suke cewa da turanci, amma da larabci ana ce masa haimana. Haimana shine ya zama ba mai ta cewa sai Allah. To anan ne mahallin ja'in ja tsakanin annabawa da ɗawagitai. Ɗawagitai su ne waɗanda suke kishiyantan Allah, ta inda yake Allah yana da halal, su ma suna da abin da suka halasta. Allah yana da haram, su ma akwai abin da suka haramta. Allah ta'ala shine mai rayarwa, shine mai kashewa. To su ba sa rayarwa amma suna kashewa, sukan kashe ganin damansu, kuma duk wannan sukan yi ne da ka. Shi ko Allah yakan yi bisa adalci. Allah yakan kashe ya rayar, ya arzuta, ya talautar, ya kuma wato ainihin samar ya rasar, kansu bisa adalci. Su kuma ɗawagitai sukan yi bisa fin ƙarfi da gado, kamar ya ce gadon gidansu ne, ko sarautar gidansu ce, ko mulkin gidansu ne, ko ikon gidansu ne, ko kuma irin na zamani na yanzu cewa doka ta bashi dama, doka ta bashi dama, dokan wa ya saukar ba bayani, daga ina ta so ba bayani, wane ne ya saukar da dokan ba bayani. Amma shi su manzanni duk abin da za su ce a yi, to za su ce maka in ji Allah, ko a karanto maka aya, ko a zabura.
Ko a Taura, ko a Linjila, ko a Alƙur'ani. Ko wani annabi da ya zo da littafi, ba abin da ke cikin littafin nan illa dokoki da ƙa'idodi na sanin Allah da zamantakewar ɗan adam da yadda za a gudanar da adalci tsakankanin mutane. Shine abin da yake ciki. Shi kuma ɗagutu, kowane regime, bari kira shi haka nan, regime wato nan salo ko mulki. An lura ai, kowane regime da irin nasa dokoki ɗin. Al misali, regime ɗin 'yan mulkin mallaka, bayan sun tabbatar da system, abinda ake ce ma nizami, system shine tsarin da ke gudanarwa, tsari. Don sai an yi tsari sannan sai a yi regime a kansa, sai a yi dokokin da za su gudana ƙarƙashin wannan nizami ɗin. To da nizamin ɗagutu da dokokin ɗagutu dukkan su halaka ne kuma shiga wuta ne. Shi yasa Allah ta'ala madaukin sarki yake cewa wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din. Ba umurci mutane ba sai su bauta ma Allah suna masu tsarkake addini gare shi. Saboda haka addini shine kunshe da adalci da gaskiya da tarbiyya da amana suke ƙarƙashin addini. Amma kul ba addini ba, to wani abu za a gani daban. Wannan kuma shine mahallin ja'in ja, ta inda yake so annabawa za su tsayu akan cewa sai an yarda Allah ɗaya ne kuma ya aiko da saƙo. Su kuma ɗawagitai, su kuma suna ganin cewa su ne allolin ƙashin kansu, Allah bai isa ya juya su ba. Bilhassili ma kamar ma ɗawagitan wannan zamanin namu, don ɗawagitan da manzan Allah iske na wancan lokaci, in ka ce musu, aka ce musu me yasa kuke bauta ma Lata da Uzza, suna da uzuri har suna da hujja, sai su ce ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Ba ma bauta musu sai don su ƙara kusanta mu zuwa ga Allah. Kaga sun yadda akwai Allah kenan, sun yadda akwai Allah. Har ma kuma akwai wayansu wayanda suke cewa idan sun mutu a je a yanka raƙumi a kabarinsu a raba naman, saboda gobe kiyama in an tashi kiyama, tunda sun yadda akwai kiyama din, to sai su tashi su haura raƙumin, sai zama ba su samu matsala ba a ranar alkiyama a irin tunaninsu. To amma kaga wannan ne ɗawagitan wancan zamanin kenan. Amma ɗawagitan yanzu ba su ma san da zaman Allah ba, ba su yarda da shi ba, ba ƙarƙashin shi suke ba, ba su san akwai lahira ba, ko wata makoma, ko aljanna ko wuta, ba wansu. Kuma irin wannan kwakwalan da suke da irin wannan tunanin, to kuma su ne za su tsara ma mutane hanyoyin rayuwa. Kai ka san kwamacala kenan, kwamacala za a yi, kwamacala kenan. Saboda haka na yi ɗan yi dogon bayani a wancan lokaci, na ce bayan an shelanta da'awa, to sai kuma a wato bayan an shelanta bara'a da shi batan da ake rayuwa a lokacin, to sai kuma a dukufa wurin da'awa da kira zuwa ga shi wannan tauhidi wanda shine shimfiɗan nizamin. Bayan an tabbatar da tauhidi, an tabbatar da kira, masu kira sun karɓa, masu rabon shan wahala sun sha, ba wanda za a karkashe an karkashe, ko a wurin yaƙi ko wurin azabtarwa ko gidajen yari na wancan irin wancan lokaci din, ko kuma an azabtar kamar yadda aka azabtar da su Ammar da Bilal da Suhaib da Zunnira da makamantansu, aka azabtar da su, wasu da wuta, wasu da duwatsu, wasu da kisa, wasu da jifa, wasu da shigarwa rana. Gashi nan dai usulubi daban-daban na azabtarwa. Bayan wannan, wanda suka sha suka sha suka tsira, sannan sai aka fara maganan jihadi. Sai jihadi ya taso ta inda ya zama na kowa yanzu bakin rai bakin fama. Saboda haka sai aka hijira, sai hijira ta zo, wato ya zama na muminai ba za su iya jure wannan wahalhalu din ba. Saboda haka dole aka bar Makka, aka hijira, aka tafi Madina, aka tare. Amma fara yin hijira ne zuwa Habasha ta ɗaya, aka sake dawowa Makka, abu ya ƙara rincaɓewa, aka sake komawa Habasha, sannan daga nan aka wuce Madina, aka haɗu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Allah ya umarce shi ma ya hijira da sauran waɗanda suke tare da shi.
Wannan shine abin da ya faru. To irin wannan matakai su ne matakan tabbatar da addini, su ne matakan tabbatar da hukuma. Daga nan kuma sai su Ƙuraishawa suna ganin cewa to wannan manzo ya ci galaba a kansu, domin ya samu jama'a kuma har ya gudu, har ya tafi Madina, kuma har ya kafa al'umma ɗora akan nizami saɓani na ɗagutun zamaninsu. Saboda haka yanzu me za a shi ne a bi shi da yaƙi. Sai aka bi manzo Allah da yaƙi, aka je aka yaƙe shi a Badar, aka yaƙe shi a Uhudu, aka yaƙe shi a sauran yaƙoƙuka, da na ƙarshe shine Hunain, wanda daga fatahu Maka aka wuce Hunain aka kwama. To wayannan yaƙoƙa sunna ce ta ita wannan ta addini, wanda yake duk lokacin da mutane suke ƙoƙarin su kauce ma wannan sunnonin da Allah ya tsara, to kamar suna cewa sun fidda rai da addini, ba sa bukatan addini. Kuma shi addinin nan, tunda shi Allah ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, wanda duk ya zaɓi wani addini ba wannan na musulunci ba, ba za a karɓa ba, ba za a karɓi addinin ba. To sai ya zama na kuma ƙarƙashin shi ne ake samun aljanna, ƙarƙashin wannan addinin ake shiga aljanna, a ƙarƙashin wannan addinin ake samun rahamar Allah. Ba hanyar da za a je wurin Allah sai ta wannan hanya, kuma sai ta hanyar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan su ne kaman turaku na da'awa, shelanta da'awa da bara'a, kira, fuskantar azzalumai, da kuma wato dauriya akan azabtarwarsu da tursasawarsu, hijira, jihadi, nasara. Wannan su ne matakai. In aka tsallake ɗaya sai an dawo masa, ko kuma ma abin ya ruguje duka. Idan aka tsallake ɗaya daga cikin wayannan matakan, ba zai yi ba, addinin ba zai kafu ba, ba zai yi ba, kuma ko ya kafu zai ruguje. Dole abin da za a yi kenan, saboda dukkan annabawa hanyar da Allah ya bi da su kenan, dukkan manzanni hanyar da Allah ya bi da su kenan, da wanda suka kafa hukuma ta musulunci da wanda ba su samu damar kafa hukuma ba, duk hanyar da Allah ya bi da su kenan. Shelanta bara'a da wula'a, yaɗa da'awa shine tabligi, ɗaukan tirsasawa, kora daga gari da hijira ko kuma sawa gidan yari a kulle, sannan kuma nasara daga ƙarshe. Wannan su ne hanyoyin tabbatar da addini na Allah ta'ala wanda Allah ya tsara. Wani abu ba wannan ba, to sai dai mutum ya ma addini hidima ta wani gefe, kamar ya ce zai yada ilimi, ko zai ba da karatu, ko zai taimaki marayu, ko zai wani abu dai haka na alkhairi wanda zai kai ga mutane. To sai dai in haka nan zai yi, to ba laifi da wannan din ba, Allah ya karɓa. Amma in addini ake so ya faɗa a ji, ya hukunta a bi, to sai wannan hanya za a bi. Ita ce hanyar da manzon Allah ya bi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita ce hanyar da baya bayan na Shehu Usman dan Fodiyo ta gamar labir rahmati ya bi, kuma abin yayi. Ita ce hanyar da Imam Khomeini ya bi rahmatullahi ta'ala alaihi yayi, kuma abin yayi. Ita ce da hanyar Malam Zakzaki hafizahullah ke yunkurin tabbatarwa. Kana iya cewa to mu yanzu a wace marhala muke a cikin wannan da'awa din? A wace marhala muke? Marhala da'awa. An yi marhalan bara'a ko? Yawwa, an yi marhalan an ayyan, an shelanta bara'a da wula'a cewa ba hukuma sai ta Allah, ba gwamnati sai ta musulunci. Wannan shine ma'anan bara'a. Sannan kuma an tabbatar da cewa hukunci a hannun Allah yake, shi ke sawa, shi ke hanawa. To yanzu ana matsayin da'awa, shine kira da kuma ittihad. Kamar ka iya cewa matakai uku: an shelanta da'awa da bara'a, an yi ana da'awa yanzu, sannan ana marhalan tirsasawa, abin da ake cin persecutions. Persecution wato ittihad, takurawa, kuntatawa, tirsasawa. Yanzu marhalar da ake kenan yanzu, marhalan da'awa da tirsasawa. Daga nan kuma sai marhala ta gaba wadda ba a san da za ta zo ba, don dama ba mutum ne yake cewa Ya zaɓi nan da shekara kaza mataki kaza, matakin da kansa zai zo. Kamar yadda aka shelanta bara'a da aka ayyana wilaya kuma ga Allah da manzo, sannan kuma aka shiga da'awa, sai kuma tursasawa ta biyo baya. Ba wanda aka kira, ma'ana ba wata marhalar da kirawo ta aka yi ta zo, ita ce ta zo da kanta. To yanzu marhalan gaba da muke saurare ita ce hijira, barin gida, barin gari, tserewa, sulalewa, a nemi mutum a rasa, ko ya sulale da kansa ko a kama shi a ɓoye, duk hijira ne. Ko ba yanzu shi su ne matakan da muke saurare, matakan hijira da matakan kwami. Akwai kwami ma yana nan zuwa, za a kwama. Amma lokacin da za a kwama, insha Allah ta'ala, ba su 'yan gwagwarmayan da ke kira kawai ne za su kwama da ɗawagitai da yaransu ba, al'umma ce za ta kwama da su, wato ainihin azzalumai ɗin. Baki ɗayan al'umma ne za a taru a kwama da azzalumai. To kuma na san ita hukuma ko mun ƙarfinta ba ta iya faɗa da al'umma baki ɗaya. Ko ba lura ba? Kaga kenan kai ka san natijan kenan cewa in Allah ya sa hannu cikin al'amarin, to ƙarshe ita hukuma ta faɗi kenan. In ta faɗi kuma kaga sai musulunci ya tsayu kenan, to kuma addini ya kafu kenan. To daga nan kaga nasara ta zo kenan, sai maganar nasara. To sai maganar shimfiɗa dokoki. Mu koma baya mu kwafo yadda manzon Allah ya kafa nasa. Yanzu mun ga yadda da'awa ta dace da irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ta Shehu Usman dan Fodio, ta Imam kuma da ta Malam, da kuma hankoran da ake, da kuma inda aka zo yanzu, wanda kuma dukkan su sun ratso wannan marhaloli. Shehu Usman ya ratsa irin wannan marhala, ya sha wahala da shi da almajiransa, har ma ya gudu daga abin nan, abin da ake ce garin Dagen, ya tafi gudu. Daga can kuma aka bi shi da yaƙi, aka bi shi kuma aka yi Badar da Uhudu da Badar, aka je aka yi Koto, aka yi Tsuntsuwa, yaƙin Tsuntsuwa da yaƙin Koto. Wannan sun yi kama da yadda aka yi Badar kuma aka yi Uhudu. In mutum ya karanta tarihi, musamman Infaqul Maisur na Shehu Muhammadu Bello, to zai ga yadda aka yi su, ko kuma Tazyinul Waraqat na Shehu Abdullahi Gwandu, to zai ga yadda aka yi wa'annan yaƙoƙuka ɗin. Ba su da maraba, hatta ma kaman wanda aka yi, wanda ya kama da Badar ɗin, ina tsammanin kaman Tsuntsuwa ne wanda ya kama da Badar. To hatta shi an yi shi ne ranar Asabar a cikin Ramadan, kamar yadda aka yi Badar a cikin Ramadan kuma ranar Asabar. Ba lura ba, kwabo da kwabo. Haka ma hatta hijira da manzo Allah ya ranar Litinin, Shehu Usman shi ma ranar Litinin ya hijira. Kamar yadda aka bi manzon Allah da yaƙi, shi ma haka aka bi shi da yaƙi. Sunna kenan. Haka kuma za mu ga Imamu Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi yan shekarun baya, shi ma abin da ya faru da shi kenan. Shi ma sai da aka tirsasa mashi bayan ya shelanta matsayarsa, ya shelanta bara'a, ya shelanta matsaya abin da yake so ya yi. Sannan kuma aka tirsasa shi, ƙarshe shi ma ya hijira, aka hijirantar da shi, aka kore shi, ya tafi Iraki. Daga Iraki ya tafi, aka kai shi Istanbul, aka ɗauke shi aka yi Istanbul. Daga Istanbul, daga nan ya kuma ya bulla Paris, Faransa kenan. Daga Paris kuma ya dawo da nasara, ya dawo kuma aka kwama da ɗawagitan duk duniya masu ka haɗe mai kai ƙarƙashin Saddam Hussaini, aka shelanta yaƙi na shekara 8 ana kwamawa, musulunci ya galaba. Daga ƙarshe jamhuriyar musulunci ta kafu. Wannan abun su ne shimfiɗa wadda na yi, in ba a manta ba, a bara da na zo nan, cewa to ga yadda ake shimfiɗa, ga yadda ake musulunci, tabbatar da addinin musulunci. Kauce ma ɗaya daga cikin wannan, kauce ma addinin ne ko rugujewan kira. Ko dai a kauce ma addinin ko kuma kiran ya ruguje. Ba wani mai salo ko dubara ko hikima ko wayo ko ilimi da zai sake hanya daga cikin hanyoyin nan kuma ya nasara, ba shi wannan mutumin. Don ba sunna Allah kenan ba. Ba ita ce sunna Allah ba. Sunna Allah ita ce wannan da yadda ka ji ɗin nan. Karanta tarihin kowane manzo ka ji. Karanta tarihin Annabi Musa ko Annabi Ibrahim alaihi assalam, ko tarihin Annabi Nuhu, ko tarihin sauran annaba, ko Annabi Hud ko Annabi Salih. Duk waɗannan ulul azmi min ar-rusul ɗin nan da manyan-manyan manzanni da annabawa, Abin da ya faru da su kenan, duk abin da ya faru da su kenan. Saboda haka abin da ake ƙoƙari na tabbatar da addini a doron ƙasa domin a shimfiɗa adalci, domin idan babu adalci rayuwa ba ta daɗi. Idan babu adalci, wannan loudspeaker tana ba mu matsala. Idan babu adalci rayuwa ba ta daɗi, domin idan babu adalci za ka shiga haƙƙin wani, wani zai shiga haƙƙinka, wani bisa rashin sani, wani bisa fin ƙarfi, wanda kuma kowannen shi matsala ne. An lura ai. Saboda haka to menene hadafin kafa hukumar musulunci? Me hadafinta? Me finna? Allah ta'ala ce alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkari walillahi aqibatul umur. Wani shine hadafin kafa hukumar musulunci, wayanda idan muka dora su bisa ƙasa muka ba su iko a hannunsu, za su tabbata an tsaye da sallah, an bayar da zakka, sannan kuma su yi umarni da kyakkyawa kuma su hana mummuna. Wannan shine hadafin kafa hukuma ta musulunci. Karkashin wayannan umarni ko wannan abubuwa guda huɗu, to abubuwa dukkan rayuwa tana ƙarƙashin wannan, baki ɗaya rayuwa tana ƙarƙashin wannan. Hadda kawo zamantakewa da wayanda ba mu ba, wayanda su ba musulmi ba ne, kamar Yahudawa ko Kiristoci ko wasu masu kama da haka, kamar Sabi'awa a wancan karni din ko wancan lokaci din, kamar Sabi'awa. Saboda haka sai addini ya zama lokacin da manzo Allah ya samu zuwa Madina, kuma ya samu mutane suka goyi bayansa, ya samu almajirai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama abu na farko da ya fara shine masallaci aka gina, aka taru aka gina masallaci. Aqamu salata shine umarnin farko. Masallaci aka fara ginawa domin haɗuwa sau biyar, ana salloli guda biyar, kuma ana taujihin din mutane, ana musu wa'azi, ana jan hankalinsu, ana yin juma'a, ana yin sauran ibadodi a cikin masallaci. Daga nan kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga cikin abin da yayi shine ukhuwa, sai aka samar da yan uwantaka, yan uwantaka tsakanin mutumin Madina da mazaunin mai masaukin baki da mutumin Makka bako da ya zo bai da kowa bai da komi. Aka samar da yanayi na yan uwantaka ta inda ya zama yan uwantakan nan ta wuce ta jini, ta zama ta addini bisa imani. Ko kuma ka shiga da shi gidanka ya duba iyalinka cikin hijabinta, ya kalli, ka kalli wannan, ka kalli wannan, kalli ya ce wace kake so ciki in sake ta ta idda ka aura, saboda tsaba yan uwantaka. Tun da ya zama hatta in ɗaya ya rasu, to shi wannan da aka haɗa su yan uwan jini ne yanzu, ba wancan hukunci aka shafa wancan hukunci din. To haka suka rayu. Nan da nan kamun ka ce mini ne an samar da al'umma. Ga kiyada shine jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga manhaji da ake tafiya a kansa shine alqur'ani mai girma, ga kuma ƙasa wadda ta yi imani ta yarda, ita ce Madina da mutanenta wanda suka yarda. Saboda haka shirye suke su karɓi umarnin Allah da hanan Allah madaukakin sarki, ko da ko zai kallafa musu rayuwarsu. To amma kuma banda haka nan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya zauna an rubuta abin da ake ce ma yarjejeniya, ko kuma ka ce mashi constitution yanzu, constitution irin na yanzu. Amma shi wancan constitution din an rubuta shi tsakanin manzon Allah da Yahudawa, cewa to wannan gari namu ne, Madinan nan garinmu ce, da Yahudawa da Musulmi yanzu Madina ta zama garinsu. Saboda haka haƙƙin ba ta kariya da tsare ta da kulawa da ita da ci gabanta da tattalin arzikinta yana wuyan mu bai ɗaya. Saboda haka in an kawo hari ko wani abu zai cutar da al'umma, to duk baki ɗaya za mu fita mu ba da kariya. Amma kuma kowa na da 'yancin addininsa, kowa na da 'yancin ya yi addininsa. Saboda haka sai aka kafa al'umma akan imani, amma da haimana ta addinin musulunci. Haimana ma'ana iko. Wake da iko? Yahudu ko musulmi? Musulmi ke da iko overall, saboda su na farko su suke da yawa, na biyu manzon Allah cikinsu yake, na uku Su aƙalliya ne, wato binnan tsiraru ne su in an kwatanta su da musulmi wanda suke a wajen. Saboda haka su musulmi suke da haƙƙin su gudanar bisa umarnin Allah maɗaukakin sarki, su gudanar da al'umma. Musulmi ke da wannan haƙƙin, su Allah ta'ala ya danka wannan haƙƙin. Kuma ko ba komi, addinin Yahudu da addinin Kirista ya riga ya expire, a ƙarshensa ya zo. Yanzu wannan addinin na musulunci yanzu shine Allah ta'ala yake yi da shi. Su wayannan dole su shiga ko kuma su bi a zauna lafiya. Saboda mene? Suna su addinin ya tashi aiki, Allah ta'ala ya gama aiki da addinin Yahudu da addinin Nasara. Saboda haka in ma su musulunta ko su bi a zauna lafiya, shikenan. Wannan kuma doka ce ta Allah daga nan kuma har duniya ta tashi. Wa muhaiminan alaihi, haka Allah ta'ala ya ce muhaiminan alaihi, wato addinin da yake da rinjaye akan sauran addinai din. Dukkan sauran addinan nan musulunci ke da haimana a kansu, shi ke da ta cewa a kansu, ma'ana kenan. To haka manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya zartar da wannan umarni na Allah madaukin sarki. Nan da nan sai aka kawwana al'umma, sai aka samar da al'umma dora akan tauhidi da manhaji, shine constitution, da ita al'umma din da ƙasa mumina. Saboda ka kamun ka ce menene al'umma ta kawo, sai dokoki da zamantakewa. Daga cikin dokoki da musulunci ya ba muhimmanci na zamantakewa domin a samu zaman lafiya, saboda musuluncin na duk duniya ne, kuma mutanen nan da ake zaune da su a Madina akwai su duk duniya kusan a wancan lokaci. Allah ta'ala yana cewa shari'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wa alladhi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Allah ya shar'anta muku addini, wanda shi wannan addinin shine yayi wasiya ga Musa da Isa da Ibrahim alaihi salam da kuma wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato kenan addinin Annabi Ibrahim da addinin Annabi Nuhu da addinin Annabi Musa da addinin Annabi Isa da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi addini guda ne, dora akan kalmar la ilaha illallah, tauhidi ma'ana dora akan tauhidi shine shari'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wa Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Ku tsayu akan addini, kar ku rarraba akan addini. Wato wannan kaga ya toshe kafar rigima ko fada, ya toshe kafar rigima ko fada, sai dai idan su ne suka yi tsokana. La yanhakumullahu an alladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. A wata aya Allah ta'ala bai hana ku ku yi mu'amala da waɗanda ba ku ba, Kiristoci da Yahudawa, ku yi mu'amala da su da musaya alkhairi a tsakankanin ku, ma daman ba su yaƙe ku ba ko suka haɗa kai da ku aka yaƙe ku ko aka kore ku daga gidajenku. Kaga kenan idan akwai wannan to za a zauna lafiya da kowa. An shimfiɗa mana hanyar zama lafiya da waɗanda ba mu ba a ko'ina. An lura ai. Haka kuma an shimfiɗa mana hanya ta zumunci tsakankaninmu da dukkan waɗannan ahlul kitab. Kasantuwa a wani lokacin suke da duniyan kamar tasu ce a addinance. Don duk inda ka je daga a ce maka nan Yahudawa ne, sai a ce maka nan Kiristoci ne, nan Yahudawa ne, nan Kiristoci ne. Kusan duk yankin gabas ta tsakiyar nan baki ɗayansa daga Yahudawa sai Kiristoci, sai kuma su Qurayshawa wanda su maguzawa ne a lokacin da kuma makamantansu. Saboda haka wanda suke Ahlul kitabi su ne wa'annan, su Allah ta'ala ya sani a matsayin Ahlul kitabi. To sai aka shimfiɗa yawa kuma har ma sun yi tasiri a Rome a wannan lokacin, sun yi tasiri, sun Kiristoci sun yi tasiri a Rome, suke mallakan Rome. Yahudawa sun fantsama sun shiga Farisa, sun shiga Yaman, sun shiga ko ina kusan sun yi tasiri ba kaɗan ba. Saboda haka duk inda musulunci ya je zai ci mallakan Baitul Maqdis, ko ba lura ba, a wancan lokacin kenan. Saboda haka sai zama na musulmi lazim su san yadda za su yi mu'amala da waɗannan addinai samawiyai saukakku daga sama. Illa dai mutanen sun birkita, kuma Allah ta'ala ya tsaye da aikin addinin su yanzu musulunci ne. Saboda haka dole musulmi su san yadda za su yi mu'amala da waɗanda ba su ba.
Wa Ishaqa wa Yaqub wal asbad ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min ba'dihim la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Saboda haka musulmi ya kudurce cewa annabawan nan wanda Allah ta'ala ya zana su, la nufarriqu baina ahadin, ba ma bambance ɗaya daga cikin su, duk cikin su annabawan Allah ne, saƙon Allah suka kawo, kuma bayan Allah ne. Idan zaka girmama mu mutum annabin da ya imani da shi, ba za a samu rigima ba. Abin da kan kawo rigima tashi hankali shine ka kyamaci nasa addini ko ka kyamaci annabinsa, annabin da ko littafinsa. To duk sai Allah ya toshe wannan kafa din, duk sai Allah ya toshe wannan kafa. Ba wannan ba, har rigima. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Hatta gardama an hana ayi da su sai da kyakkyawan bayani. Wato in akwai kyakkyawa, akwai hadisi mai kyau, zance mai kyau, to ku yi masu wanda yafi kyau, shine billati hiya ahsan. Ba ku yi magana da su bil husna ba, a billati hiya ahsan, da abin da yafi kyau. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Aka koya ma musulmi kuma yadda za su zanna da hatta wanda ba kirista ba, ba Yahudi ba. Allah ta ce wa qulu lin nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai daɗi, ku yi mu'amala da mutane da hikima. Saboda haka sai zama musulmi wayayyen mutum ne wanda ya iya zama da kowa, wanda kuma wannan ɗabi'un nasa ke jawo wasu zuwa addininsa ba tare da ya yi wa'azi ba, ba tare da ya ɗauki abin duka ba ko kuma wani mai kama da haka. In kuma hari aka kawo masa, an gaya masa yadda zai. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Wanda ya afka muku, ku afka masa daidai gwargwadon yadda ya afka muku. Amma ku ba a ce ku afka ma wani ba. Allah ta'ala ce wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadi. Kar ku afka ma kowa, Allah baya son masu afka ma mutane. So kaga shi musulmi yana da burki, yana da lizami, yana da ragama. Menene ragamansa da burkinsa da lizaminsa? Shine addininsa, Alqur'ani, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da sira. Nan an ce mashi in an afka mashi ya afka, nan kuma aka ce abin nan kar ya afka ma wani, ma'ana sai in an tsokane shi ne to zai mai da martani. Shine ma'anan wannan. Kaga ashe zaka iya zama da kowa, sannan kuma zaka girmama abin da mutane suka yi imani da shi. Duk abin da mutane suka ce wannan shine abin bautansu, to kar ka musguna mishi. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allahu adawan bighairi ilm. Kar ku zagi abin bautarsu, sai su zagi Allah, su rama ma abin bautarsu zagin da kuka yi ma abin bautarsu. Ku kuka ja ma Allah aka zage shi. Saboda haka ko da ma ya ɗauko kyankyaso yana bauta masa, to kar ka zagi wannan kyankyason. In kana da yadda za ka yi ka raba shi da bautar kyankyaso, shine ka sa hikima, ka nuna masa a hankalce shi wannan kyankyason ga matsayinsa, kuma baya mallakan komai akan kansa, ballantana kai ya mallaka maka. Haka dai ta hanya ta hikima ta ilimi sai ka gamsar da shi. Amma kar ka dubi kyankyasansa ka zaga. In ka zagi kyankyasansa, to zai zagi Ubangijinka. Wa ya ja ma Allah zagi? Kai. Idan yana rataye da cross ga wuyansa, to kar ka zagi cross ɗinsa, sai ya zagi annabinka ko ya zagi Allah ko ya zagi Alkur'ani. Wa ya ja masu? Kai. Saboda haka musulmi mutum ne wayayye wanda ya iya zaman duniya, wanda Alkur'ani ya koma sai da ake zaman duniya. In kuma tsakaninmu ne ya mu ya mu da muka yi imani, Allah ta'ala maukin sarki ya ce fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kar ku yi jayayya, kar ku yi gardama, kar ku yi musayya musu, sai ƙarfin ku ya tafi, mutuncin ku ya zube. Me muke gani yanzu? Me muke gani yanzu? Abinda muke gani kenan, abinda muka shuka shi muke girba. Wala tanaza'u, kar ku yi jayayya, fatafshalu, za ku yi rashin nasara, ba za ku yi nasara ba. Ma'ana in dai za ku yi ja'in ja, to ba za ku yi nasara ba. Fatafshalu wa tadhhabu rihukum, mutuncin ku da yadda ake ganin ku da duhun ku da waye da sauransu, ku zama toto a ruwa. Mutane sun ganin ku a matsayin toto a ruwa, ashe ma ta gina bata shiga ba ne. In ta na tambayi Allah Alqur'ani, ma'ana ku tambayi manzan Allah ya za a yi. Ko ba lura ba, ba ana rabawa da dambe, ba ana raba rigima da dambe ba ne, ba ana raba da takobi ba ne, ba ana raba ba masallatai ake raba rigima ba cikin lasifika ana an tayo zagi da kalmomi munana.
Da muzanta juna ba na ake raba fada ba. In tsakankaninmu ne, in tsakankaninmu da waɗanda ba mu ba ne, ga yadda Allah ya tsara mana. In tsakankaninmu ne ya mu ga yadda ma Allah ya tsara mana. Wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Haka Allah ya tsara mana in yamu yamu ne, in kuma da mu da waɗansu mu ne, to kuma ga yadda Allah ya tsara mana. Ko ba lura ba? To haka kuma Allah madaukakin sarki ya umurci manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya mu'amala da kowa, ya bar mu kowa kuma abin da ya itikadi a cikin zuciyarsa. Innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara wasabi'una wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wa'inda suka yi imani da Allah madaukakin sarki daga cikin muminai musulmi kenan, da Yahudawa da Nasara da Sabi'awa, sai ƙarshen ayin sai ce inna Allaha yahkumu bainahum yawmal qiyamah. Ba ku ne za ku tsaya warware waye dan wuta waye dan aljanna ba. Muminai wanda suka imani da Allah da manzo, Yahudawa da Kiristoci da Sabi'awa da Majusawa, inna Allaha yafsulu bainahum yawmal qiyamah. Allah zai masu hukunci ranar alkiyama. Wannan 60 bisa 100, wannan 50 bisa 100, wannan 99 bisa 100, wannan 0. Wannan aikin wane ne? Aikin Allah ne. To haka manzon Allah ya shimfiɗa musulunci, ya wayar da kan mutane, ya zama mutane wayayyu, musulmi wayayyu daban-daban, hatta tsakanin addinan nan. Ko cewa abin nan Allah madaukin sarki yana cewa uhilla lakum al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amuhum hillun lakum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytuhunna ujurahun. Yau an halasta baku cin abincin Yahudu da Nasara in sun yanka, ma'ana in sun yanka kuna iya ci. Uhilla lakum at-tayyibat, an halasta muku auren matansu muminai wanda suke suna da imani da Annabi Musa alaihi salam da At-Taura, ko kuma da suke da imani da Annabi Isa alaihi salam da Linjila. Kuna iya auren matansu. Ku ne ba za ku ba su matanku ba saboda ba su imani da annabinku ba, amma ku da kuka yi imani da annabinsu, kuka yadda in kun cutata ma annabi ko kun musguna ma annabinsu kun fita ma musuluncin baki ɗaya, to ku kuna iya auren ƴaƴansu, matansu muminai kuna iya aura. Kaga wani irin zumunci ne wannan? Wace irin wayewa ce wannan? An lura ai. Haka musulunci ya shimfiɗa, haka musulunci ya shimfiɗa lamarinsa. Kamun ka ce menene, an samu al'umma wadda take ɗore akan littafi da kuma kiyaye ma kowa 'yancinsa. Hatta mahallan ibada, hatta mahallan ibada, yadda za a ba masallaci kariya, haka za a ba coci kariya da sauma'a. Sauma'a shine inda Kiristoci suke bautansu, biya shine inda Yahuda suke bauta, synagogue kenan. Wannan church, wannan synagogue, inda Yahudawa ke bauta da inda Kiristoci suke bauta. Walau da daf'ullahi ko difa wata kira, walau daf'ullahi an-nas ba'dhum bi ba'd la quddimat sawami'un wa biya'un wa masajid yuzkaru fi hasbullahi kathira. Ko ba ba dan Allah da yake tayar da wasu mutane masu kumaji da kishin addini ba su shiga tsakanin mabarnata masu neman rusa wuraren ibada, masu neman su rusa coci ko su rusa sau abin nan bi'a, kanisa, kaniset ko synagogue, shine wurin da ake Yahudawa suke bauta. Ba dan da akwai wasu mutane masu jarumta da Allah ya zaɓa su zama halifofinsa ba, wayanda suke hana a rusa masallaci ko a rusa coci ko a rusa wato ainihin bi'a inda ake ambatan Allah, ma'ana wuraren ibada kenan. Wato kenan ya hau akan musulmi yadda zai kare masallaci, haka zai kare wuraren irin waɗannan wuraren ibada din. Wannan wace irin wayewa ce? Wannan wani irin addini ne da ke ba kowa dama, amma kuma bai ɗauki kaskanci ba a lokaci guda. Shine shugaba, shi ke sawa, shi ke hanawa da umarnin Allah, amma kuma a lokaci guda bai takura ma wanda ke karkashinsa ba, tare da bambancin addininsa, tare da bambancin aƙidansa. Aka ce kuma ma kare tirsasa ma kowa, la ikraha fid din, Hatta bayyana rushd min al-ghay, ba da aka tirsa samun mutum ya shiga musulunci. In ya ga dama ya da, in ya ga dama kare ya yarda. Hala ko ya ce lahira wata rana, to in ya je ya iske akwai Allah ko babu, ko ba lura ba. To ashe addinin mu na musulunci fa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, mun halicce ku kabilu daban-daban, manya da ƙanana, dan ku san juna. Ba la lita'arafu la litaharabu, ba dan ku yaƙi ba, ba dan ku yaƙi juna ba, ba dan ku faɗa da juna, lita'arafu dan ku gane ma juna, dan ku san juna, ku amfani juna, dan ku amfani juna. Yaushe ne wani ke fin wani? Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi ku tsoron Allah shi yafi ku a wurin Allah. Ba ruwan Allah da kabilanka. Na'am, shi yayi ka, shi yayi kabila, amma kabila laifin wane ne? Yanzu ni da nake Bahaushe ni laifina ne? To laifin wane ne? Idan aka samu Bafulatani shi kuma laifinsa ne da zama Bafulatani? Don aka samu Babarbare shi kuma laifinsa ne da zama Babarbare? In aka samu Kajafa ko aka samu Ibo ko Yoruba, laifinsa ne da Allah da ya zama bai rabe ko shi Ibo? To laifin wane ne? An yi shiru, amsa nake nema. Laifin waye? Ashe kaga shi wanda ya Ibo, ya Yoruba, ya yi Bahaushe, ya yi Bafulatani, ya yi Babarbare, da ba ya son abinsa da ba ma bai ma halicce su balle su bayyana a duniya. In kuma ya halicce su bai son zama sai ya kashe su, shikenan a huta. Kai ne zaka kashe ma Allah wanda baya kaso? Shi Allah ya ce maka bai son bai rabe sai ka kashe shi, ko bai son Ibo sai ka kashe shi, ko bai son Bafulatani sai ka kashe, ko bai son Bahaushe sai ka kashe. Dama Allah ne ya ce maka ya umarce ka ka kashe mace shi. Addinin mu addinin wayewa ne, addini ne musaqqaf, wayayyen addini da zai iya zama da kowa, zai iya mu'amala da kowa, zai iya ciniki da kowa, zai iya zamantakewa da kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da makwabta Yahudawa, yakan kai masu, yakan aika masu da kyaututtuka, sukan aiko masa da kyaututtuka. A cikin ma irin wannan kyautar ne da suke aiko manzo Allah wata sanya guba a cikin karfata, kafada kenan ko karfata na akuya, ta zuba guba ta kawo manzo Allah da niyan cewa in shi sarki ne ko mai neman mulki ya mutu su huta, in kuma shi annabi ne tana da itikadin sihiri ba zai masa komai ba, saboda yana karɓar kyautukansu. Ya karɓi kyautar Muqawqis sarkin Misra, ya aiko masa da lokacin da manzo Allah ya aika masa da kira zuwa ga addinin musulunci, yayi godiya, ya ce kuma gashi a kai manzon Allah. Aka kawo manzon Allah da baiwa, ita ce Mariyatul Qibtiyya, da zuma, da bawa, da doki ko alfadari, da kuma likita, da wasu kyaututtuka duk ya haɗa aka manzon Allah. Tukuici ya ji daɗin saƙon da aka aika mishi. Manzon Allah duk ya karɓa. Ita ma Mariyatul Qibtiyya ita ce manzon Allah ya sanya ta, ya yi sadaka da ita, ta haifa masa Ibrahimul Mu'azzam alaihi salam, wanda ya rasu yana ƙarami. Ya karɓi kyauta tare da cewa baiwa ce aka kamo ta a wani wurin wani yaƙin da ba na musulunci ba, amma manzo Allah ya karɓi kyautarsa kuma ya sa ta daka kuma ta haifa masa da. Sannan ya karɓi wannan alfadari, ya karɓi duk kyaututtuka da zuma da turare da sauransu, ya ce amma likita ya koma, mun sallame shi, ba mu rena ba, amma ya koma, saboda nahnu qaumun la na'kulu hatta naju'a wa idza ji'na ma shabi'na. Mu mutane ne da ba ma cin abinci sai mun ji yunwa, in mun ci yunwa ba mu take cikin mu, saboda haka ciwurka ba su cika kama mu ba, ba ma rashin lafiya da yawa, saboda likita ya koma gida. To haka manzon Allah ya shimfiɗa musulunci, haka manzon Allah ya shimfiɗa al'umma, ya samar da kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne fiyar al'ummar da aka fitar da ita saboda mutane. Ku kadai ke da wannan miza din, ku kadai za ku iya saita mutane, ku kadai za ku ɗora mutane akan hanya, ku kadai za ku iya zama da kowa, ku kadai za ku iya sawa a yi ba tare da kun yi zalunci ba ko kun yi shishigi, ku kadai za ku iya hanawa ba tare da kun tauye ma wani haƙƙinsa ba.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas li ajalin nasi, saboda mutane an fito da ku, saboda mutane. Al-khalqu iyalullah fa ahabbuhum ilayhi ahsanuhum ila iyalihi, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Dukkan mutane baki ɗayan su kayan Allah ne, nauyinsa ne, ɗawainiyarsa ne ya ciyar da su, ya kula da su. Wanda Allah ya fi so, wanda ya fi kula masa da bayinsa. Kaga nan bai ce musulmi kawai ba, har kowa da kowa ma. Ka kula da kowa, ka kula da mai addini da mara addini, da wanda addinin kuɗai da wanda ba addinin kuɗai ba, duka kula da shi, kuma kar ka gaya masa bakar magana. Haka manzo Allah shimfiɗa musulunci a Madina, haka manzo Allah shimfiɗa musulunci, ya samar da al'umma mai irin wannan tunani da ƙwaƙwalwa. Kuma shi yasa addinin ya yaɗu, ya fantsama ko ina, saboda sauƙinsa da kyakkyawar mu'amalarsa. Ko ba lura ba na ce ba a ce yadda kwanan nan yan Hezbollah sun nuna wani abu mai kama da irin wannan, sun fasara wannan aikin aikace lokacin da yan Da'ish suka farmaki Siriya, suna neman sai sun kawo ƙarshen Siriya baki ɗaya, sun ƙwace, suka rusa coci-coci da wuraren ibada na Izidiyin, suka rurrusa. To da aka kore su, 'yan Hezbollah su suka gyara coci-cocin, suka yi masu ƙubbar su, suka maida ta yadda take, suka sa fitilu da famfo da ruwa da komai, suka da wutar lantarki, suka hau suka kafa tutan nan mai cross, suka ce Kiristoci ku shiga ku ibada ku. 'Yan Hezbollah, Shi'a, 'yan Shi'a Hezbollah. Haka umarnin Allah kenan. Wani shine addinin Allah, shine addinin wayewa, shine addinin wayayyu, addinin cigababbu, ba addinin rigima ba da wariya da kabilanci da bangaranci da arewatanci da kudanci da ɗan ƙasa da baƙo da bafulatani da babarbare. Ina umma wahida, ummatan inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umman al'umma ɗaya ce da ta annabawa, duk cikan annabawa wanda suka imani da su da wannan al'umma, al'umma guda ne. Wannan shine addinin mu na musulunci, kuma haka ya kamata a tallata mu mutane musulunci su san shi. Wannan wani littafi da ake mai suna cewa al-islamu baina jahal abna'ihi ko atba'ihi wa ta'assubi a'da'ihi. Musulunci tsakanin jahilcin mabiyansa, mabiyansa sun jahilci meye musulunci, sannan makiyansa kuma suna tsananin gaba da shi. Ga gaba daga makiya, ga jahilci daga mabiya. To shine musuluncin da yanzu muke fama da shi. Wani littafi ne sukun da guda aka rubuta, yana magana akan irin wannan, cewa musuluncin da mabiyansa suka jahilce shi da kuma makiyansa ke gaba da shi. To irin wannan musuluncin ne muke mafarki ko muke fata mu ga wata rana Allah ta'ala ya yi amfani da mu an samar da shi a irin wannan nahiya da muka samu kanmu a ciki. Irin wannan musuluncin muke buƙata, musuluncin da zai ba kowa haƙƙinsa, musuluncin da ya zama shi yake da iko amma bai zalunta kowa. Irin wannan musulunci shi muke fata da sa ran watan wata rana Allah zai amfani da mu ya samar da shi a wannan doron ƙasa da muke. Wannan irin wannan musulunci shine malam ya ɗauki shekara 40 yana kiran mutane. Lokacin da muka tura mutanen musahabbai suka je Habasha domin gudun hijira, sun mutunta su, sun kimanta su, ni kuma ina so in kimanta su, in mutunta su ni ma. An bai ji wannan? Yanzu wannan mutum zai kamar mafarki ko? Amma ya haka ya faru. Nasara, Kiristocin Najaran suka zo su yi mubahala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan cewa addinin su ne sahihi, su suke da hujja, addinin su ya riga zuwa, su kaza su kaza su kaza da hujjojin su dai. Manzon Allah ce su zo a yi mubahala din, a je a yi rantsetseniya akan cewa abin nan wane ne ke da gaskiya cikin biyan. Qul ta'alu nadaw abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natal al-kadhibin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da kansa kamar da aya ta nuna, da Sayyida Fatima salamullahi alaiha, da Hassan da Hussein alaihi salam, da Imam Ali alaihi salam.
Ya ce wa'annan su ne ahalina, kuma da su zan yi mubahala, kuma ku zo da naku, ku zo da kanku, ku zo da matanku da 'ya'yanku da dukkan abin da kuke da shi. Kuma suka zo za a yi mubahala. To manzo Allah ya saukar da su a masallaci, ya raba masallacin gida biyu, suna coci wannan ɓangaren, manzon Allah suna sallah nan, don su suna kallon mahudar rana, manzon Allah na kallon alƙibla daga nan. An ce kwanan su uku a tarwaya, kwanan su uku a nan suke coci. In musulmi suka gama sallar la'asar sai su cocin su na mareci, in musulmi suka gama sallar asuba sai su cocin su na subahi, in aka gama sallar azhar sai su cocin su na tsakar rana. A kada sosai, a kada wannan gwarji, wannan ƙararrawa din, a yi haluluya a cikin masallacin Annabi. Sai wani ya zuba a guje ya ce ya Rasulullahi, ga su can suna cocin masallacin. Ke ce ƙyale su, su cocin su a cikin masallacin. Kuma sun zo ne fa a tattauna da su, suke da gaskiya a tunaninsu. Amma manzo Allah ya ba su wannan dama din. Wannan shine musuluncin da muka sani, kuma shi muke kira zuwa gare shi. Musuluncin zama lafiya, musuluncin rungume ni rungume ka, musuluncin taimakekeniya, wata awanu albir wata kawa, su kawo matasansu mu kawo matasanmu, su haɗu mu gina gwata, mu fidda ma mutane ruwa wanda zai kashe musu gidaje, mu shimfiɗa musu kwalta, su kawo matasansu mu kawo matasanmu, da Yahudawa da Kiristoci da Musulmi da matasanmu da nasu, mu haɗu mu gina asibiti, mu kawo magani, mutane su warke. In an je lahira ko Allah ya biya shi daidai imaninsa. To ta'awunu alal birri wat taqwa, haka Allah ya ce mana, haka Allah ya ce mana. Wayayyen addini malam. Wannan kuma ya ci gaba har bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Lokacin da Umar halifan musulmi a wancan lokacin ya nada gwamnansa a Misra, Amr al-As, sai masallaci da yake lokacin da musulmi suka shiga Misra su 7,000, musulmi 7,000 ne, amma akwai kiristoci sun fi 70,000 ko fiye da haka, lunkin sun lunka musulmi kusan sau 10. Tsohuwar Misra, tsohon garin Misra, Fustat. To sai masallaci mutane na karuwa, suna musulunta, suna karuwa a hankali a hankali, sai masallaci ya kaɗan. Sai Amr ibn al-As sai ce zai sayi masallaci, zai sayi gidan wata mata Kirista domin a haɗe shi da masallaci a faɗaɗa. Sai ce ba za ta sayar ba. Aka yi juyin duniyar ta ce ba ta sayarwa. Sai ce ai baki isa ba. Sai aka yi ma gidan kuɗi, aka zuba ma gidan kuɗi fiye da kuɗinsa kamar sau 5 ko 10. Sai ya ciro kuɗin, sai ya kai baitul mali, ya ce wannan na wannan matar ne, rada sai da ta zo ta kwashi karɓi kuɗin, in ba ta so ita ta sani. Sai ta ce Madina ta kai ƙara, ta ce ga abin da gwamna ya yi mata, ya ƙwace mata gida ya maida cikin masallaci. Ya kira ya tambaya, haka aka yi? Aka ce haka aka yi. Ya ce to aje a maida mata gidanta, a cire gidan daga masallacin, aka rusa ginin masallacin, aka maida mata gidanta, aka ce ran sashi sai da a saya. Wannan shine musuluncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Musuluncin Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa alihi. Rada tashi sai da ta a saya, amma yanzu a maida mata gidanta. Aka rusa masallacin, aka dibi je aka tsaga daidai gidanta, aka tada mata gidanta yanda yake. Makwabciyar masallaci kuma ita ba musulma bace. To shikenan, na ga kamar dare ya fara, wasu na nesa. Wannan shine musulunci. Lokacin da musulmi suka shiga Palestine, suka ci kanisan Yohan, cocin Yohan, mai musulmi suka yi a wannan lokacin da suka shiga? An karɓi makullin cocin a matsayin an ci su da matsayin yaƙi. Suka ce to sun yarda sun sallama gari saboda an fi ƙarfinsu, amma suna son sharaɗi guda. Sharaɗin shine kar a shigo musu da Yahudawa a garin, tunda su ba su shiri da Yahudawa. Saboda ya ce an lamunce muku ba za a shigo da Yahudawa ba. Saboda ba a shigo da Yahudawa ba, sai kwana-kwanan nan suka shiga suka kwaci Falastin ɗin. Ya ce ba za a shigo muku da Yahudawa ba. Yana cikin cocin sai aka kira sallar la'asar, sai ya fice daga cocin, saboda kada ya sallah cikin cocin mutane su ɗauka daga baya a ɗauka cewa ai an taɓa sallah ciki, bari su ƙwace su maida shi masallaci. Sai bar musu cocin su, kuma har yanzu tana nan, ana ce mata Kanisul Kiyama, har yanzu tana nan cocin.
Lokacin da musulmi suka ci Sham, babbar kanisa wadda take a Sham, wadda yanzu ta zama Jami'ul Amawi, babban kanisa, su ma lokacin da suka sallama gari, suka sallama coci cewa ta fi komai ya fita hannunsu, sai suka ce to suna neman alfarma, tunda ba za a hana su addininsu, an ce ba za a hana su addininsu ba, za su yi addininsu. Wannan katafariyan coci sun yadda a raba biyu da musulmi, sai aka raba gida biyu da musulmi, sai kiristoci suna ibada su wannan ɓangare, musulmi su da karance karancen su a wannan ɓangare, kuma haka aka zauna. Shi sanya ko a nan jihadin Shehu Usman Dan Fodio ba ya share maguzawa ba ne, bai kawar da har yanzu akwai maguzawa suna nan, iyaye da kakanni, ba kashe su yi ba, ba kuma tilas ba. Shine barnar farko da Bature ya fara yi mana, shine cewa ƙasar da muke zaune da Shehu Usman ya shimfiɗa akan tauhidi da imani da Allah da manzo da ranar lahira, yanzu ba ƙarƙashin wannan take ba, yanzu ƙasa ce mai zaman kanta ƙarƙashin daular Bature, sarkin Ingila. Saboda haka sai aka wayi gari mutane sun zama kaman karazubi, karazubanci, zaman karazubanci, saboda wanda zai sa ya hanan ba ruwan shi da abin da ake tsoro ko ake fata. Dama abin da sa musulmi suke kiyaye dokoki da ka'idodi saboda kwaɗan aljanna da tsoron shiga wuta. Shi yasa suke tsara dokokin Allah, suna tsara jina ne da alfarman mutane da dukiyoyinsu. Shi kuma bai imani da Allah ba, bai imani akwai lahira ba, bai imani akwai wuta da aljanna ba. Saboda haka sai ya dora mutane akan karazubanci, sai shikenan mutane suka zama karazube. Yau shekara 100 da yan kai ko kusan 100 da yan kai za mu ce na zuwan wannan bature din, yanzu ga inda al'ummar musulmi ta koma. Har ma ta kai ma musulmi na ikirarin ba ruwansu da addini, har suna da wani abin da suke bashi ba addini ba ne, ba ruwansu da addini, ma'ana ba ruwansu da Allah, wato su 'yan tawaye ne. Har an waye gari akwai wani abin da musulmi ba ruwan shi da shi, cewa gudanar da ƙasa da tsara dokoki da tafiyar da al'amuran mutane bai da alaƙa da Allah, bai da alaƙa da addini. Saboda ka sunansa secular state, ƙasar da ba ta da ubangiji, ƙasar da ba ta da abin bauta. Waye ubangijin Najeriya? Waye Allahnta? Ina tambaya jama'a, waye ubangijin ku? Waye ubangijin Najeriya? A ku gaya mani, waye ubangijin Najeriya? Shaidan. Saka sai musulmi ya zama bawan Allah wani ɓangare, bawan shaidan wani ɓangare. Yana sallah yana azumi, bawan Allah. Eh mana, ko ya kiya ko ya so ya ki haka nan ne, ko ya kiya haka nan ne, ba zai gane wannan ba sai an je lahira. Bari in ba ku misali ɗan kaɗan kafin in sauka saboda dare yayi. Malamai daga baya ne aka maida su sarakuna, gaskiya daga baya aka maida su sarakuna. Malamai ne, Malam Abdulkarim, Malam Musa, Malam Ibrahim, Malam Umarun Dallaji, Malam Abu Bayero a Gombe, Malam Adam a Yola, Malam Yakubu a Bauchi, Malam Zakiyul Qalb, Ibrahim Zakiyul Qalb a Katagum, Malam Ishaq a Daura. Malamai ake cewa. Malam Umarun Dallaji a Katsina. Malamai ake cewa suke shari'a, suke jagoranta sallar Juma'a, suke jagorantar sallar roƙon ruwa, suke jagorantar sallar Idi guda biyun nan, babbar sallah da ƙaramar sallah, wurin su ake shari'a, su ne komai da komai. Saboda malamai ne da mataimakansu. Wayannan malamai suna wakiltan Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamar Labir Ahmad. Saboda haka duk abin da ya gagare su sukan maida ma shehu ya warware masu. In wani cikin su ya rasu sai a aika shehu sai ya nada. Shi kuma shehu wakilin manzan Allah ne a doron ƙasa, wakilin manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi a doron ƙasa. Saboda haka
Muhammad wa ali Muhammad.
A matsayin shehu na wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da matsayin wayannan wayanda su kuma wakilai ne na Shehu Usman dan Fodiyo ta Gumul Ibrahimati, su kuma ƙarƙashin su akwai hakimai, akwai irin su sa'i, akwai irin su wali, akwai irin su kaza kaza da sauransu. Kamun a canza a maida su dan madami, dan baram, dan goruba, dan lawan, dan kaza, dan kaza, kamun a canza. Da haka nan ne, da haka yake, haka tsarin yake. Saboda musulunci jagoranci ne, shi jagoranci ne, ba shugabanci ba ne. Musulunci ba shugabanci ba ne, jagoranci ne. Domin jagoranci daban, shugabanci daban. Shugabanci shine irin na sarakuna, sarakuna wanda Allah ya ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhilla lana. Amma sai ya maida annabawa da ya zana sunayen annabawa sai ce waje annahum a'immatan yahduna bi amrina, mun sanya ni da umarnin mu. Kaga ashe kenan tunda nan su aikin su su shiryar da mutane, su dora su akan daidai, su gwada musu daidai da ba daidai ba, su gwada musu haram da halal. Saboda haka idan mutanen nan suka mutu suka cimma annaba, za su cimma annabawa. Mana idan mutanen nan da suka imani da annabawa a matsayin jagorori, to in sun mutu a lahira su za su wuce masu gaba su kai sauran Allah ta'ala cewa ya Allah ta'ala ga waɗanda muka zo da su. Tunda dama abin da zai faru kenan a gobe kiyama. Wani annabi zai zo da jama'a da yawa dubbai, wani zai zo da ɗaruruwa, wani zai zo da gomomi, wani zai zo da ɗaiɗaiku, wani zai zo da shi kaɗai ba wanda ya bi shi, kuma ya yi nasara. Saboda haka wayannan ummatan ɗin nan da ya zo da su, da su za a shiga aljanna. Wanda kuma suka bi batattu su kuma haka nan, yau mana da ukullu unasin bi imamihim, za mu kira kowa da shugabansa. Imam Ali ya ce imma imama hudan au imama dalal, ko shugaban bata ko shugaban shirya. Saboda haka in shugaban bata ne sai da ya zo ƙarƙashin tutan shugaban batan su, sai a kai shi wajen Allah ta'ala a yi masa hukunci. In shugaban shirya ne ƙarƙashin wanda ya shirye karkashinsa. Kamar yadda yake aikace, bari mu ɗauki mustalah irin na yanzu, harshen yanzu yadda ake magana. Ana da mai unguwa, ana da magaji, ana da hakimi, ana da sarki, tunda shi mutane suka fi ganewa. Saboda haka wanda suka rayu ƙarƙashin wannan mai unguwa, in abubuwa suka cije mu mai unguwa sai ya ɗauka ya kai magaji, magaji ya kai ma hakimi, hakimi kai ma sarki. Ko ba haka ba ne? To ko lahira haka nan ne, lahira ma haka nan ne. In an je lahira abin da zai faru kenan. Saka wanda ya jagoranta zai ɗauko ya kai mana gaba da shi, wannan ya kai mana gaba da shi, wannan ya kai mana gaba da shi, wannan ya kai mana gaba da shi. Yanzu idan abubuwa suka cije ma mai unguwa, wa yake kai mawa? Yawwa, in ya cije mu magaji wa yake kai mawa? Hakimi. In ya cije mu hakimi wa zai kai mawa? In ya cije ma sarki wa zai kai mawa? In ya cije ma gwamna wa zai kai mawa? In ya cije ma shugaban kasa wa zai kai mawa? To America zai kai mawa? To kaji matsala, to kaji da matsala take. Yanzu nan mun yadda duk su kwashe mu su kai ma shugaban kasa, ya kai ma shedan, ya kai ma America, America ta miga ma shedan, duk mun yarda. Da matsala ko ba matsala? To shi za a gyara? To nan matsala take. Amma inda a immatan ya haduna bi amrina ne, kamar wancan bayan Allah da Shehu ya nada a lokacinsa, cewa irin su wali, irin su hakimi da sauransu da sauransu. In hakimi ya kai ya kwasa sai ya kai ma shugaba malam, kamar a ce ya kai ma Umarun Dallaji misali, ko ya kai ma Malam Ibrahim Zaki, ko ya kai ma Malam Adam Ayola, ko ya kai ma na Bauchi, wanda suka yi biyayya ƙarƙashin wannan tsari da wannan nizami na tauhidi, sai ya kwasa ya kai mana gaba da shi, kai mana gaba da shi, daga nan a cimma shehu. In aka kai ma shehu wa zai kai ma? Zai kai ma annabi ne. In an kai wurin annabi fa an je wajen Allah. In an je wajen Allah kuma rahama ta tabbata. To da duniya da ka gan shi tsare a duniya haka yake a lahira.
Kar ka ce mani to ai muna sallah, ina azumin mu, ina sallar mu, ina kaza, ina kaza. A'a, Allah cewa ya udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci tsundum duka, ba wani za ku yi ku bar wani ba, ku shiga musulunci duka. Wannan kuma aya ta sauka ne lokacin da Abdullahi bin Salam ba Yahudi ne ya musulunta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Rannan wata Asabar ba a gan shi ba, wata Asabar ba a gan shi ba, sai aka tambaye shi, me yasa ranar Asabar ba ga? Yace ai ka san ran da muke hutu kenan, wato cikin tsohon addinin su na Yahudawa ran Asabar ake huta, saboda sun ce Allah ya huta ran nan su ma suke hutawa. Bayan Allah ya halicci sama da ƙasa ya huta, saboda haka su ma ran nan suke huta. To sai zama na sai kawo hujjan cewa ai hutu suke ran Asabar kamar yadda can baya cikin tsohon addinin sa ya ɗauka har yanzu zai iya yin wannan, saboda haka hutu yake. Sai Allah ya saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fis silmi kafa, ya ku masu imani ku shiga musulunci duka, kar ku ware wata rana ku ce banda ita. Wato hatta hutun wannan ranan addini ne, ibada ne. To ina sallan da yake yi, ina sauran ibadodin da yake tare da manzon Allah? Amma ya bar wani abu guda, sai aka ce aka karyo aka ce ku shiga musulunci duka, in za ku shiga ku shiga duka, ba rara gefe za ku yi ba, ku yi wannan ku yi wannan. So idan za mu bi dokokin Allah mu bi duka, in kuma za mu yi na shaidan sannan mu yi na Allah kuma, wannan ya rage ma mutum. In an ji lahira ya ba da bayani. Ballantana masu dokokin nan ba su zalunce mu ba, ba su kware mu ba, cin sun ce mana ba ruwansu da addini, ma'ana ba ruwansu da Allah, ba addini suke ba, ba addini ba ne. Ko yau na ji kuma malami ne da littafi gabansa yake karantawa, ya ce abin da suke magana akai ba addini ba ne, sun san ba addini ba ne, suna magana akan arewa ne, su ba addini suke. Kuma ga littafin addini ke karanta, kuma malami ne, kuma a makarantar addini. Wato yaudaran hatta kai musulmi sun an yi rami sun fada, har sun yarda su ma ba addini, akwai wani abun da shi ba ruwan Allah cikinsa, a cikin wannan ba ruwan Allah, shi Allah ba ya da ruwa a ciki, saboda haka mutum zai iya ba addini. Wannan shi ne babban matsalar musulmi, kuma shi yasa suka samu kansu cikin halin da suke ciki. Ba da za a aikaci arzikin Allah ka bauta ma wani, ko a siyasance ka ci gajiyan wannan jam'iyyan kai ma waccan hidima, ka zama antifati. Haka ne ko ba ka ba ne? Me hukuncin antifati? Dismiss shine hukuncin antifati. To kai anti-islam ne, ka ci arzikin Allah kai hidima wa wani wanda ba ruwan shi da addini, kai anti-islam ne. Me ya kamata Allah ya maka? A'a, ni ban ce za a shiga wuta ba, dai aljanna ba kai tsaye. Ni ban ce za a shiga wuta ba, ni ban kai kowa wuta, amma ba aljanna kai tsaye ba, saboda ba hanya bace. Ya kan magana kenan. Saboda haka yanzu su musulmi anti-islam suke. In wani yayi anti-party an yi dismissing ɗinsa, to yanzu musulmi anti-islam suke yi. Saboda Allah cewa kulu min rizqi rabbikum washkuru la, ku ci arzikin Allah ku bauta masa. Ana cin arzikin Allah ana bin wani Allah. Ana cin arzikin Allah ana bin wani Allah. Ana bin dokokin wani Allah. Dokokin wani Allah kuma biyayya mutulaka ta inda yake rashin biyayya zai iya sa ya kisa, saboda shi ma yana jin shiwa. Hatta mahukunta suna gani sun fi Allah ƙarfin iko, saboda in za su kashe ba su tuntubar Allah, ba su iya cewa Allah to Allah me kace? Allah shi ke da ikon halitta, amma suna da ikon su kashe masa. Mu ya faru da mu a Zaria. Ba ku da labari? An kashe malamin addini, Allah ya rayar da shi. An kashe almajiransa sama da 1000, an harbi iyalinsa, an kashe masa, an rusa masa gida, an kashe masa 'ya'ya, an rusa makarantansa, an baje littafansa, gidansa an maida filin ƙwallo. Duk da wasu na ganin wai an yi daidai.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wasu na ganin an yi daidai, gara ma da aka yi, saboda wayannan 'yan shi'a ne, kuma ya kamata a kawo ƙarshen shi'a.
Saboda Shi'a kafirci ce. Shi'a kafirci ce, zindiƙanci ne. Koren nan na ji wani malami yana faɗa, yana cewa kafirai kafir, har da zagi, ba dan zagin bai da kyau ba da na maimaita. Ya ce kafiran banza, kafiran wofi, zindiƙai, arna, kafirai, kafircin ma number one. In ji malam. To akwai masu irin wannan ra'ayin da yawa da yawa. To kaga ba ya tambaya buge cewa to menene ma ma'anan Shi'a wai shin tukun? Takamaimai me ma'anan Shi'a? Ai kalmar Larabci ce ko? Me ma'anan Shi'a? Shi'a shine magoya baya. Yanzu ana iya ce maka Shi'a PDP, kai dan Shi'a PDP ne, kai kuma dan Shi'a APC ne, kai kuma dan Shi'a ANPP ne. Sai ka karanta kamus ka gani me ma'anar Shi'a, magoya baya. Illa dai wayansu sun shahara da sunan Shi'atu Ali, Shi'atu Ahlul Bait. Wasu sun shahara da cewa magoya bayan Ali, magoya bayan gidan Annabi. Sun shahara da wannan suna, wannan su suka fi shahara. Amma kowa ma Shi'a ne. Lokacin da Musa alaihi salatu wassalam ya fito yana tafiya a Misra, fa wajada rajulaini yaqtatilana hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi. Musa sai ya iske mutum biyu na rigima, wannan daga cikin 'yan shi'arsa, min shi'atihi, magoya bayan Musa, jama'an Musa, wa hadha min aduwwihi, kuma daga makiyansa ne. Da ya kawo Allah ya kawo kisan Annabi Nuhu alaihi salam, sai ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Daga cikin jama'an Nuhu, zuriyan Nuhu, har da Ibrahim. Kaga wato a kalmance shine ma'anar Shi'a, goyon baya, magoya baya, jama'a magoya baya, su ne Shi'a. Saboda ka kai ma dan Shi'a ne, ko Shi'an gidan Annabi, ko Shi'an gidan Muawiya, ko Shi'an PDP, ko na APC, ko ma Shi'an wane ne, kai ma dai Shi'a dai ne. Ka so ko ka ƙi, haka abin yake. Ko ba lura ba? To wannan kenan. Dan da yawa mutane an zo ana irin wannan magana sai mu ce ka ji gaskiya, wannan abin da ake faɗa gaskiya ne, amma faɗan Shi'a ne. Kai kuma fa, kai ma ɗan Shi'a ne. Kuma Shi'an nan, wane ne shugaban Shi'a ne na duk duniyan nan, na duniya da lahira? Waye shugaban Shi'a duniya da lahira? Imamu Ali alaihi salam. Shi manzo Allah ya shi yayi mashaida lokacin da aya ta sauka, innal ladina amanu wa amilus salihati ulaikum khairul bariya. Sai a wata riwaya sai Imamu Ali ya ce, ya Rasulullahi, su wane ne khairul bariya, fiyayyen halitta a doron ƙasa? Sai manzo Allah ce, anta wa shi'atuka ya Ali, kai da magoya bayan ka ya Ali. A wata riwaya kuma su sahabbai ne suka tambaya, su wane ne? Ce Aliyun wa shi'atuhu, Ali da yan shi'arsa, magoya bayansa. Kaga wannan kalma daga bakin manzon Allah ta fito, kuma ta fito daga wajen Allah madaukakin sarki. Me mazaga a ciki? Me mazaga a cikin wannan kalma? Wannan Shi'a, wannan Shi'a, wannan daga Alqur'ani, wannan daga sunna. Kuma duk musulmi sun inganta hadisin cewa da gaske ne an yi haka nan. Har ma in ya taho Imamu Ali sukan ce ja'a khairul bariya, haka suke ce mashi, ga khairul bariya nan tafi, ga khairul bariya nan. Wannan su ne Shi'a. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Haka kalman Shi'a kalma ce ta goyon baya, kuma shugabanta shine Ali alaihi salam. Wace ce matar Imamu Ali? Sayyida Fatima salamullahi alaiha, yarwa yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ita ma ƴar Shi'a ce. Su wane ne ƴaƴansu? Al-Hasan wal Husayn, su ma ƴan Shi'a ne. To mu tsaya nan kawai. Lokaci guda su sahabbai ne, lokaci guda kuma ƴan Shi'a, 2 in 1. Saboda haka idan mutum ya zagi Shi'a, ya zagi sahabbai, ya zagi Ali, ya zagi Fatima, ya zagi Hassan da Husayn alaihi salam a lokaci guda. In ma kyamace, ya kyamace su.
Domin su ne shugabannin Shi'a. Ko ba lura ba? So mutum ya kyamace su, ya kyamaci Shi'a, ya kyamace su. In ya zagi Shi'a, ya zage su. Ba wannan ba kuma, ya zagi manyan sahabbai, ya zagi Ammar bin Yasir, wanda manzo Allah ya ce Ammar abin nan mamlu'an imana min qaranihi ila faraqihi ko ila usbu'ihi au kama qala Rasulullah. Ammar cike yake da imani tun daga kololo kansa har kasan kafansa. Jabir bin Abdullahi al-Ansari babban dan Shi'a ne. Bilal ladanin manzon Allah babban dan Shi'a ne. Ibn nan Ibn Tihyan babban dan Shi'a ne. Zu Shahadatayn babban dan Shi'a ne. Abin nan ga sunan dai bila adadin manya-manyan shi. Abu Dharr al-Ghifari, wanda manzo Allah ya bashi certificate, ma hamalatil gabara wala azalatil khadara asdaqa lahajatan min Abi Dharr. Salmanu, wanda manzo Allah ya bashi certificate, Salmanu minna Ahlul Bait. Duk cikan su manyan yan Shi'a ne. Amr bin al-Humuq babban dan Shi'a ne. Cikan su, taron su baki ɗayan su yan Shi'a ne, magoya bayan Ali ne. Saboda haka lokaci guda mutum zai zage sahabbai kuma ya zagi iyalan gidan Annabi lokaci guda, saboda rashin sani da ruɗu da farfaganda da propaganda. Ce to wai suna da ƙur'anin kansu, yan Shi'a na da ƙur'anin kashin kansu, ba su yarda da wannan ƙur'anin ba. Sai mu ce to kamun kai faɗi wannan magana, yau shekara sama da 1000 ana faɗi, har yau ba wanda ya ka ƙur'anin. Wanda ya ce akwai abu shekara 1000 ya kasa kawo shi, waye makaryaci? Shine makaryaci. Kuma a lokaci guda ba kawai ya yi ƙarya ba, kuma ya ƙaryata Allah. Dan Allah ta'ala ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da alqur'ani, muke bashi kariya. To yanzu shi wannan yana tuhuman Allah ya gaza, har dan shi a yayi nasa. Lokaci guda ya ƙaryata Allah, lokaci guda kuma ya yi ƙarya saboda ya kasa kawo abin da yake da'awa. Ko ba lura ba? To wannan shi ne. So haka ya gabata binnan mutum ya iya bakinsa. Idan baka yin Shi'a, shikenan. Abinda ake buƙata daga mutum shine ka yarda da abinda Annabi ya faɗa, cewa Annabi yana da wasiyi, ya bar Ali dan Abi Talib da ‘'ya'yansa guda 11 a matsayin khalifofinsa guda 12, al-khulafa min ba'di 12. Ka yarda da wannan. Abinda ake buƙata ka yarda, amma ka bi koyarwarsu da abinda suka karantar, wannan zaɓin kanka ne. In kana son babban matsayi a aljanna, ka shiga cikin abin nan manzala ke cewa Aliyun wa shi'atu ta tuna yawmul qiyamati ko radina mardina. In kana so ka shiga cikin radina mardina, sai ka shiga cikin su, kai yanda suke yi, ka bi karantar wasu da koyarwarsu. In kuma baka buƙata, za ka shiga aljanna insha Allah, za ka shiga aljanna. Amma in ka ga Imamu Ali da jama'ansa da magoya bayansa a babban matsayi, to kar kai hasada, kai ka kwari kanka. Ba wanda bai cancanta ya shiga aljanna ba da rahaman Allah da falalansa. In Allah ga dama zai ba kowa aljanna. Imanin ka da cewa ka yadda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, hadda shi a duka yadda da tana nan cikin wannan, tana nan ciki. Matsalar shi ne in aka ce Annabi ya bar wasiya, ko Annabi ya ce abi wannan, ko Annabi ya ce ga yadda za a yi, kaso shi ƙeya ko kai inkari, to shine matsalar ka, problem ɗinka kenan. Tunda Annabi ya yi hukunta, ka yadda. Annabi ya ce yana da wasiyi, yana da wasiyi, eh, yana da, yana da wasiyi wanda zai gaje shi bayan bayan. Annabi yana da halifofi, eh, na yadda yana da halifofi. Amma ba su zan bi ba, na zaɓe wani babban malami wani shi zan bi. To shikenan, babban malami wani ta yi wa iyaka gane shi kenan da addini ba da gangan ya tsara bai ake tafiya. In ka yi sa kai da shi, ku shiga aljanna in Allah ya karɓa ayyukan. Amma in ka je kaga wannan da manzon Allah ya wakilta, ya nada, ya ce wa'annan su ne kaza. Manzon Allah yake cewa, wannan Imam Sadiq alaihi salam yake cewa la takhafu man ahabba aliyan fala yashkanna annahu fil janna. Imam Sadiq alaihi salam, wanda yake son Ali, yake bin Ali, kada ya taba kokantan ba zai shiga aljanna ba.
Walakin tanafasu fi darajatiha. La takhafu fawatal janna walakin tanafasu fi darajatiha. Kar ku ji tsoron ba za ku shiga aljanna ba, ku yi gogoriyan samun matsayi. In kun shiga ina za ku zauna? First class za ku zauna, ko kuma layout za ku zauna, ko kuma GRA za ku zauna, ko ina za ku zauna, ko kuma bayan ganuwa za ku zauna, ko cikin ganuwa daga ciki daga bakin ƙofa. Wannan kuma da kai za ka zaɓa inda kake so ka zauna, kai za ka zaɓi inda kake so ka zauna. La takhafu fawatal janna walakin tanafasu fi darajatiha. Man ahabba aliyan fala yashkanna annahu fil janna. Wannan zancen manzon Allah ne shi kuma, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka ba sai ka zo ka yi practicing din shi'a din ba. Wani ya zo wurin wani babban limami, limami ne yana da mabiya dubbai a masallacin juma'a, yana jagorantar su. To sai bincike binciken shi sai kai gano irin wayannan hadisan da wayannan bayanan cewa to lalle kuma manzon Allah ga abin da ya faɗa. Sai kawai ya tsaya yana tunanin to yanzu ya zai yi, ya gaya ma mutane shi yanzu dan shi'a ne a samu rigima, ya shiru kuma ya ci amana kansa, ya ci amana al'umma. To aka ce da ya sa a wata rana suka haɗu da Imam Khomeini rahmatullahi alai, sai ya tambaye shi ya ce ya Imamu, ina ni limami ne, gashi gashi ina so in zama ɗan shi'a. Sai Imamu ya ce a mu ba ma son ka zama ɗan shi'a, abinda muke so shine ka ci gaba da limancin al'umma, ka gaya masu gaskiya abinda annabi ya faɗa don kasu inkari su yi rigima da annabi gobe kiyama. Gaskiyar da ka gane ka gaya masu, kar su yi ma annabi raddi. Annabi ya ce ga wasiyansa, ka ce annabi na da wasiyai amma ban san su ba. Annabi na da halifofi 12, na yadda annabi na da halifofi amma ban san su ba. Kuma baka yi laifi ba, illa dai ka rasa wata babbar daraja da wata dama ta samun wani babban matsayi, shi ka rasa. Amma ka yadda da annabin, ka yadda abin da ya zo da shi, amma baka san yadda abin yake ba. Ko ba ya ce saboda idan yanzu ka shelanta a masallaci ka ce yanzu kai dan shi'a ne, masallacin zai watse. Shi ko addini ya zo ya haɗa mutane ne ba ya raba su ba, ya zo ya dunkule su ne ba ya watsa su ba. Saboda haka ka ci gaba da zama da dunkulen mutane, ka fita ka sauke amana ta haukanka, ka gaya musu gaskiya abin da annabi ya zo da shi, ka samu mafita wurin Allah madaukakin sarki. Ba sai ka zama dan shi'a ba, sai ka zo kana yin shi'a, kana alwala, kana shafa kafa, kana shafa kai ba, duk ba sai ka yi wannan ba, sai ka ce aliyun wali, duk ba sai ka yi wannan ba. Ka yadda cewa annabi ya wakilta Ali a matsayin wasiyinsa. Annabi ya ce ‘ya'yan Ali 11 nan su ne halifofinsa har gobe kiyama, wanda kai naka halifofin yanzu baka da hadisi ko na ƙarya wanda ya ce ka bi su, ko hadisin ƙarya baka da shi. Halifofinka guda huɗu, ka kawo mana hadisin ƙarya wanda ya ce halifofin annabi guda huɗu ne. Akwai? To me yasa kake bi a makance? Dama addini jita-jita ne, ko iyayenmu haka muka iske iyayenmu? Akwai hadisi na ƙarya wanda ya ce halifofin annabi huɗu ne, amma akwai al-khulafa wa min ba'di 12, akwai ko babu? Akwai. Akwai a manyan littafai na sunna, manya-manyan littafai na sunna sahihai, a cikin sittu sahih akwai. La yazalu hadha dinu azizan ma walihu 12 amiran aw imaman, a wata riwaya. Addini ba zai gushe ba yana bunƙasa ma daman amirai, sarakuna ko manyan mutane guda 12 sun jagorance shi. Haka sai ka yadda da wannan, sai ka ce to na ji annabi ya faɗa kuma na yadda, amma ban san yadda abin yake ba. Kaga baka karita annabi ba kuma baka ja da shi ba. Da Allah ta'ala ya ce alaiha tis'ata ashar, a bakin wuta akwai mala'iku 19. Ka san suwa ne da suwa da suwa da suwa? To ya cutar da kai rashin sanin ya, amma ai ka yadda ko? Ka yadda alaiha tis'ata ashar akwai 19, to ka san sunayen su? Ka yadda amma baka san yadda suke ba. To wannan ma sai ka ce ka yadda amma baka san ya suke ba, ka fita. Amma ka zo kai fada da abun ko ka shafi ƙeya a matsayin inkari, to kana inkarin fa imanin ka fa akwai alamar tambaya.
Cikin abin da annabi ya zo da shi akwai abin da bai maka daidai ba, akwai abin da baka yadda ba, akwai abin da baka gamsu da shi ba. Abin da kake cewa kenan ko kaki kuma ko kai ne malam alhuda huda sarkin karatu. To shi kenan, bari in ƙyale ku haka nan, da yake lokaci ya riga ya lura da yawa. To sai mutane kuma sai su nemi wata mafaka, sai su ce abin da suke faɗi gaskiya ne, kuma yana nan cikin littafin mu, ai gaskiya ne. To amma me yasa suke ja da gwamnati? Suna faɗa da gwamnati. Masu faɗa da gwamnati zai mu ce maka yau shekara 40 da kusan 5 ana wannan da'awa, muna so ka kawo mana wani fayil a ofishin area commander ko DPO ko a ofishin kwamishinan 'yan sanda ko a commandant, ofishin commandant na barikin soja, ko a ofishin wani gwamna, ka kawo wani fayil na wata ƙaramar hukuma ko gunduma wadda aka ce wannan fayil ɗin 'yan shi'a ne da suka yi barna ko suka ɓata kayan gwamnati ko suka ɓata kayan wani alhaji a shagonsa ko suka banka ma wani kamfani wuta ko suka yi faɗa da wani ɗan sanda ko soja. Muna so ka kawo wannan fayil ɗin ka tona wa mana asiri. Ai dai alama faɗa kenan da gwamnati ko? Yawwa, ka kawo fayil ɗin wanda ya nuna an ci amma an rusa gidan wani hakimi ko gidan wani mai unguwa ko an barke gidan wani gidan yari ko wani abu. Ka kawo fayil ɗin da suna da rana da kwanan wata da waɗanda suka yi da irin hukuncin da aka yi musu, ka kawo. Muna challenge ɗinka, ka kawo. Duk yan shi a ƙasar nan, duk mabiya malam baki ɗayansu ban cire maka hula ba, ka kawo ɗaya inda aka samu wannan. Ka je ka kawo fayil ɗin. Amma an kama mu, an kai gidan yara, an kulle, an kashe mu, an ɗaure mu, an kore mu da gidajenmu, an raunata mu. Waye mana? Gwamnati. Wa ke faɗa da wani? Mu ke faɗa da gwamnati ko gwamnati ke faɗa da mu? Gwamnati ke faɗa da mu. Me muka yi mata? Ina tambaya, me muka yi laifin, me muka yi ma gwamnati? A ta yiwa akwai mana, akwai laifinmu shine mun ce ba gwamnati sai ta Allah, ba hukuma sai ta musulunci. To shine laifin. To tambaya, akwai gwamnati banda ta Allah? Akwai hukuma banda ta musulunci? Wannan laifi ne? To me yasa ta kashe mu? Yawwa, kun faɗo hanya zalunci. To mu ka alqur'ani abin da Allah ya ce ba da la tazlimuna wala tuzlamu, kar ku yi zalunci kuma kar ku bari a zalunce ku. Saboda haka ba mu yarda da zalunci mu da azzalumai ba. To laifin mu kenan. In laifi ne to wannan shine laifin mu a wurin gwamnati. To idan ya zamana wani ya ce ba ruwan shi da Allah, ba ruwan shi da addini, kuma bai bari a yi addini, sai muka ce ba ruwanmu da kai, mu ma ba ruwanmu da kai. Wa ke da laifi cikin biyun? Ba ruwansu da mu, ba ruwansu da Allah, ba ruwanmu da su. 1-1, an yi balance, ɗaya ɗaya da ɗaya. Ba ruwanku da Allah, ba ruwanmu da ku. To yaushe zama laifi? Adalci kenan. Wani shine ma'ana adalci. Wani shine ma'ana adalci. Mu Allah ne ya umurce mu mu yi addini. To akwai wasu masu jayayya su kuma sai su ce to ai Allah ya ba da mulki, ai Allah ya ba su mulki, ai Allah ya ba su mulki, kuma wanda duk Allah ya ba dole a bi shi. Sai mu ce ba haka ba ne, mun yadda Allah ya ba su, saboda mun fi ka yarda da qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Alam tara alladhi haja Ibrahim an atahu Allahu al-mulk. Namrud kenan ko? Ba ku ga wannan da yake ja da Ibrahim ba saboda Allah ya bashi mulki. Karar Allah ke ba da mulki. Allah ya ba Namrud, Allah ya ba Fir'auna, Allah ya ba su mulki. Duk mun yarda, mun yarda da Allah ya ba su mulki. To amma da Allah ya ba su mulki, sai kuma Allah ya yi kuskure ya turo Musa ya ce ma Fir'auna ba haka ake ba, haka za a yi. Kuskuren Allah ne, Allah ya kuskure kenan. Da Allah ya ba Namarudu mulki sai turo Ibrahim ya ce ba haka za a yi ba, haka za a yi.
Sai zama kuskuren Allah? Ina tambayar ku, sai zama kuskuren Allah? To idan Allah ya ba mutum mulki sai yayi bayan da Allah ke so ba, sai aka ce ga yadda Allah yake so, sai ce ba zai yi ba, sai ka ce to tunda ba kai na Allah, ni na tsagi nawa hanyar na Allah zan yi, to sai ya zama laifi kuma? Shi ne magana. Sai ya zama laifi. Sun ci ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da addini, ba addini suke ba. Ƙasa sakula ce, sakula system ce, ma'ana ba ta da ubangiji, ba ta da abun bauta. Sai ka ce kai kana da abun bauta kuma shi zaka bauta ma, sai ta ce ba ta yadda ka bauta, ita ba ta kuma ba ta bari ka yi. To waye azalimi? Ta ce azaluma. So gwamnati ce ke faɗa da mu, ba mu ke faɗa da gwamnati ba. Saboda haka inda ka fake kana cewa wai Allah ya ba su, eh mun yadda Allah ya ba su, amma yadda suke haka Allah ya ce a yi? Ina tambaye ka, yadda suke gudanar da abun nasu haka Allah ya ce su gudanar? Amsa a'a. To don me za ka bi abin da kuma ya saba mana Allah? Idan ka bi abin da ya saba mana Allah, shi kuma ya zo nan wannan wauta da rashin hankali. Sunansa wauta, sunan shi rashin, sunansa ganganci, sunansa ganganci. Domin ƙasa ko Najeriya, Najeriya na da aljanna, tana da jakada a lahira, wanda in ka mutu za ta baka takarda ka kai can a baka gidan da ya dace da kai. Tana da ubangiji. Inda dai tana da, inda Allah da muke bauta muka yarda da shi shine ubangijinta, da ta bi dokokinsa, ko ba ga ba ne? Inda annabin da muka yarda da shi shine annabin da take ta yi imani da shi, da ta bi sunna annabi. Amma haka nan ne? Ba haka ba ne. Saboda haka a daina zargin yan shi'a cewa ba su bin gwamnati ko ba su yarda da gwamnati ba. Suna da hujjojinsu da dalilansu. Magana cewa kuma ba su da, suna da Qur'anin kashin kansu, wannan ya zama ƙarya, saboda ka kasa kawowa kuma ka ta Allah lokaci guda. Maganan cewa suna zagin ko suna zagin sahabbai, kai ke zagin sahabbai, saboda kai ke zagin yan shi'a har da shugaban yan shi'a duniya da lahira, Imam Ali da matarsa da 'ya'yansa. Kai ne mai zagin, kai ne mai zagin sahabbai, kai ne mai zagin iyalan annabi. Yan shi'a suna bin iyalan gidan annabi ne, kuma ba zagi suke ba, bayani suke. Idan dan shi'a ya ce fa idza ra'aw tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, lokacin da manzo Allah yake sallar juma'a tare da jama'a, sai aka zo da kayan fatauci, an lodin abinci, alkama, sha'ir da sauransu. Galibin an zo bakin gari sai a kada ganga, ayari ya zo sai kowa ya zo ya auna ya kai gida. Da aka zo ana buga ganga ana kiɗa, sai duk wanda ke masallacin suka watse, suka bi manzala da yan tsirarin mutane suka taho wurin shi. Allah ta ce in sun ga wasa ko wargi, shine wannan kada kadan da sai su watse su barka kai kada ya Rasulullahi. Wannan zagi ne ko bayani? Waye bayanin? To irin shi muke yi. Wani ya taka rawa iri kaza. Yanzu in ka zo ka ce cikin wannan da suka wace suka bar annabi akwai wani, akwai wani, akwai wata sunayen sana nan, sai ce yana zagin sahabbai, yana zagin sahabbai. Eh mana haka ake cewa yana zagin sahabbai, saboda ka faɗi sunayen wayannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ya tada mutum 36, ya ce kai wani mike, kai ma mike, kai ma mike, kai ma mike. Yace ku gyara imanin ku, duk cikan ku munafikai ne. Sunayen suna nan rubuci. Yanzu in ka zo ka faɗi wannan sunayen, sunan su mene? Kana zagin sahabbai. Alhali mu a wurin mu zagi haramun ne, saboda wannan aya, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu adawun bighairi ilm, da kuma umarnin shugabanmu Imamu Ali alayhi salam, la takunu sabbabi walakin qulu fi kulli ahadin bima fi. Kar ku zama masu zagi, amma ku sifanta mutane da ayyukansu, ku ce wane yayi kaza, wance ta yi kaza, wane yayi kaza, su wane sun yi kaza. Ku faɗi wannan sai mutane su gane, amma kar ku yi zagi. Kuma shi ya fara aikata a kansa lokacin da wata mata ta tare shi, ta sussurfa masa zagi gabansa, ta zazzage shi iyakar santa. Malikul Ashtar ya zaro takobi sha, ya ce me za ka yi? Ya ce zan sare mata kai, baka ji abin da ke faɗa ba? Ya ce na ji mana, ba zagi ba ne. Ya ce zagi, to ƙyale ta. Me hukuncin zagi shine ko karama ko ka yafe. Na yafe mata. Ba zagi ake ba, bayani ake. In kuma kana da inda aka yi zagin ka kawo.
Yawwa, shi ma wannan wani challenge ne. Ban ce maka game garin kowa da kowa ba. Masu hawan irin wannan dandamalin su riƙe lasifika su yi magana. In ka ji wani wanda kana da wani ƙasar ko wani jawabi wanda aka kama sunan wani aka yi mai zagi irin wanda ka sani ana yi a garinku cewa wannan zagi ne, ka kawo. In na dawo wata rana ka kawo mana inji, kuma a sa nan wurin kowa ya ji. Ba zagi ake ba, bayani ake. Kwakwalwa ka ba ta kamawa saboda ka saba da akwai kaya cikin kan. Akwai kura da datti cikin kan saboda yake baka kamawa. Amma da zaka bi a hankali sai ka ga abin ashe haka ne, abin da ake faɗan propaganda ce. To shikenan insha Allah kun gaji haka na. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah.